Ina da saƙo guda biyu da nake so in aike da shi. Jiya na yi magana a gurin karatu akan abin da ya shafi hukumar 'yan sanda ta ƙasa, dangane da abubuwan da ke cikinsu na lalacewan albashi da kuma yadda take buƙatan a gyara don a ceto rayukansu da matsaloli. Na samu saƙonni da dama na 'yan sanda a yau da safe waɗanda suka ce ina ma a ce kafin in yi maganan nan na sanar da su cewa za su nan da bayanai da zan samu da maganganu ya wuce duk yadda nake tunani akan matsalar da ke cikin abin da ya shafi harkar tsaro, abin da ya shafi 'yan sanda. To mu ba wai maganan 'yan sanda kaɗai muke yi ba yanzu a ƙasar nan. Harkar tsaro mun fara ne dukkan ɓangarorin da muka hango akwai matsaloli na tauye ma'aikata, tauye wadda wannan zai bayu zuwa ga al'umma sakamakon banza da watsi da aka yi da mutanen da za su kare rayukan al'umma da dukiyarsu. To dole a dawo a inganta wannan abin don ran ɗan adam ya tsira da dukiyarsa. Yanzu in a Musulunci ne, diyar ran ɗan adam ƙwaya ɗaya fa, diya fa ya fi naira miliyan 500. To shi yasa zaka ga a Musulunci ran ɗan adam yana da ƙimar da ba a wasa da su. Cikin bidiyoyin da ban kunna ba jiya akwai wannan. Bari kunna wannan, duk da ba shi da yawa.
Zakka Magaji mai ritaya.
Tsohon ɗan sanda ne wanda yake da gaskiya sosai da riƙon amana.
Sannan mai gudun abin.
Gaskiya ina da na sani ni zaki.
SP Zakka Magaji mai ritaya.
Tsohon ɗan sanda ne wanda yake da gaskiya sosai da riƙon amana.
Sannan mai gudun abin duniya ne kuma mai ƙyamar cin haramun.
Ka shiga ka shiga kawai don ka yi aikin ka saboda ka san ka yadda kuma yadda muka yi, ka yi aikin gaskiya.
Sai dai sakamakon mawuyacin halin da wannan dattijo mai shekaru 76 yake ciki,
Musamman bayan da ya kamu da ciwon shanyewar ɓarin jiki, SP Zakka ya faɗa kogin nadamar kasancewa mai gaskiya da riƙon amana.
Tsawon shekaru 35 da ya yi yana aikin ɗan sanda.
A yanzu abin da ake biya na kuɗin pension as retired superintendent of police 38,000.
Kun ga ya kai ritaya superintendent na 'yan sanda, SP ya ritaya, abinda ake ba shi su 30,000 da 'yan kai. Kala 30,000 ko buhun shinkafa zai sha. To bari bari.
420 something kobo.
SP Zakka sadaukin ɗan sanda ne wanda ya taɓa kamo wani soja a cikin kwalejin sojoji ta NDA da ke jihar Kaduna.
Saboda sojan yana satar jiki yana zuwa yin fashi da makami.
Armed robber na yin armed robber na shi da uniform. Gaskiya it was terrible. Bayan wuce gari da an ji cewa har dan sanda ne ya shiga zuwa an kama soja armed robber, it was a terrible thing in the NDA.
Tsohon babban ɗan sandan ya ce gwamnatin Najeriya ta mance da irin gudunmuwar da ya bayar.
Kuma shi yasa take ba shi ƙanƙanin kuɗi da bai taka kara ya karya ba a matsayin fansho.
Ni yanzu superintendent am equivalent, ina daidai da major na soja. Idan major soja na kama 400,000, zan kama 400,000. Lokacin nake aikin CID case da ba zan manta ba. In fact, mun ba da kaya barkatai. Inda na san cewa ai dan zan mutu ya zama kaɗan.
Cikakken wannan bidiyo yana nan a shafinmu
To kaga inda ya san cewa zai ritaya dawo haka. A lokacin kaga da ya da kayan jama'a ya gaba da su. Don kar ya zo ya zama wa tsakani da Allah a ce mutum ya kai matakin superintendent a police ya ritaya SP a dawo ana bashi fansho 30,000 da wani abu. Ko sun san ba a shirya gaskiya ba. Jan hankali da da yawa daga cikin 'yan sanda waɗanda suke mutanen kirkin cikinsu suka turo suka ce in yi bayan jan wannan hankalin don in yi balance in kuma yi insafi in yi adalci, shine su kuma 'yan sanda su ji tsoron Allah tun daga yanzu in suna so a yi gyara su daina taɓa haƙƙin mutane masu ƙananan ƙarfi. Wannan shine abin da suka ce a yi ja. Don wallahi daga cikin abin da Allah yake kishi, babu abin da Allah ya kyamata irin ka nemi wanda yake rauni mara ƙarfin da wanda la nasira lahu ka cuce shi. Wallahi in ya ce Allah ya isa ya koma gefe, kakka ɗauka wannan abin ba zai bi ka ba. Yanzu a jiya na sai na ci karo da wannan case ɗin.
Da ake yi a Brekete Family da ya faru a, ina ganin a Sokoto, wata local government, duk da yana da yawa, amma bari mu dan kunna.
Abin da ya shuka, Allah ka gaggauta.
Bari mu, yana da yawa, bari mu dan dawo da shi ku ji kaɗan daga cikin irin wani irin nau'i ne na zalunci da aka yi ma wani bawan Allah, wanda in ba a duniyar dabbobi ba, bai kamata a ce irin wannan zaluncin cikin mutane yana faruwa. To dukkan nau'in irin 'yan sandan da za su shiga aikin polis su ce za su yi irin wannan zaluncin da uniform ɗinsu na polis, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙarya mutum yake wannan aikin ya gama da duniya lafiya. Ko baban shi sahabi ne kuwa.
930 ce akwai yanzu a
Wannan shine duk tattaunawar doguwa ce a Brekete Family aka yi ta. In mutum yana so, yana iya komawa ya saurari cikakkiyar ta duka, amma dai zan saka ɗan kaɗan mutane su ji daga cikin ababen da aka tattauna da shi wannan bawan Allah wanda ya
Aminu Haruna.
Na wuni. Lafiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah. A wace unguwa kake a Sokoto?
Gada Local Government.
Ƙauye?
Eh.
Wani ƙauye?
Kyada.
Muna jin ka.
Farko na zo wannan gidan mai albarka. Lokacin da na fara zuwa, ina bibiyar shirin nan kusan shekara 4 da suka wuce. Da na zo, akwai wani wanda muke kasuwanci da shi, don mu ma muna da shaguna wurin jikin shagunansu. To ina sayan dusar siminti ne ina tsallaka da su Nijar. To sai mai gidan yaron ya tafi umara, ni na ɗauki kaya irin mota uku haka na tafi da su Nijar nan. Na dawo kusan sallah, sai na zo na tar da civil defense. Ina faka mashin suka ce mun, "Kai ne Aminu Haruna?" Na ce mai eh. Suka ce mun suna buƙata ta ofishin sun tai da mashin ɗina. A na zo na ce to gani. Suka ce mun to an kira su daga Sokoto 'yan sanda, an ce a tsare ni. Na ce ranka daɗe, kan laihin me? Suka ce mun su ma ba sani wallahi, an kira su. Na zo na aje mashin ɗina suka tsare ni. Safiya ta yi misalin ƙarfe 11, sai na ga 'yan sanda sun zo su biyu tare da alhajin mai gidan yaron. Suka ɗauke ni daga nan ofishin civil defense sai suka yi da ni police station wani 'yan sanda. Na je wajen 'yan sanda, suka zo ga yaron, ga mai gidan shi, ga wannan 'yan sanda guda biyu da aka je da su. Tambayi me yake tsakanina da wannan yaron? Na ce to wannan muna sana'a da shi, ina sayan kaya wurin shi na miliyan 3, miliyan 4. Ina tsallaka da su Nijar. Nawa yake bin ka? Nace yana bi na naira 24,600. Aka ga har kwanan wata da komai ga sunan a rubuce. Aka ce mai shi ka sani tsakanin ka shi? Ce wallahi shi ne sani tsakanina da shi. Sai suka tambaye shi, kai me yake tsakanin ka da wani? Sai ya ce mun ai ya yi cinikin na kaya, ya ɗauki kuɗi naira 5,200,000, zai je wajen baccin shi. Na tare shi da mashin a ranar ma shagon shi ce na wuni. Na ce tura da wani shagon ka ba wanda ya taɓa ganin na? Sai ce a'a. Na tare shi da mashin na ce ni ne wani, in baka ban naira 5,200,000 ba zan kashe ka. Da mashin dina. Na anshi jakan na wuce, na cire mai wuƙa na sa hula na rufe ido a cikin.
Kuma ka kira sunanka?
Na kira Eh.
Ka rufe fuskanka.
Sai ya ce sama ga sati 2. Sai na ce ranka ya daɗe, inda hankali na ɗauka wannan abun. Sama ga sati 2 bai taɓa kiran mai gidan shi da ke Saudiya ya gaya mai ba.
Kuma bai je
Kuma ba ka gaya ma mutane waɗanda kake tare da su, kuma ba kai rufe wani 'yan sanda ba. Kai babu ruwan mu, aiki muka zo, aiki za mu In ji 'yan sanda su yi.
'Yan sanda.
Don ubanka ko kare ka za mu yi cire akwai bindiga nan gare ka su wallahi sai an halbe shi, sai an halbe ka ofishin DCO na nan local government. A na ce mutu ranka ɗin duk abin da za ku yi ya gaskiya ta sani. Da ban da sana'a ne aka ce na tare shi na anshi kuɗi. Akwai ma wani shugaban bangan garin mu shi zo da kai ne ke a'a ba dai wani ba.
Allah sarki.
Mu mun san sana'a ce, da bai da sana'a aka ce wannan za mu yarda. Mu kan kanmu yanzu ne ta kama za mu faɗa in ya da ana cire 2,000, 3,000 yana ba mu. Balle haka ce ya tare ka. Akwai direbobin da ke ɗaukan man kaya, wallahi su uku suka zo suka ce wallahi ƙarya ne. Kakka ɗauki da yadda baka yi ba, ce ku bari kar a ce kuna samun magana a baki. Sai aka cire mun kayan ciki na gaba ɗaya daga nan sai guntun wando, sai aka samu ƴan
ta baya.
Sai aka sani sel. Ko ina nan cikin sel duk jima sai in ga an kwaso mutane, duk wanda na sani muna hulɗa kasuwa su. Kai wani lafiya kake nan? Kai da ba ka ma cika zama gida ba, ko da shi kana Nijar? Nace eh wallahi. Wani ne ya ce na tare shi na amshi miliyan 5 da a to ni ma yawa ne ce ban kuɗi in sai mai tafarnuwa da albasa ko in sai mai shanaye.
Shi dai wannan
Shi wannan yaron. A wallahi muna nan sai da muka kai mu tara a kawo wannan wani lafiya lafiya. Yanzu muke shi kuwa
Shi akwai shi yake ka ƙwace mishi kuɗi ya ce kuma
ya dinga zano mutane.
Iya ka ɗauki wannan sai ayi wayo a kira ne, hello, yaron sai kira, sai a sa ya kira mutum, dama sun hulɗa kasu. Kaɗan zo yana shago da Allah yana son wani sanyi. Ba cikin kaki suke ba, iyaka a damke ka. Su 'yan sandan ma na wurin shagon su.
A nan Sokoto?
A can dai local government ɗin tamu.
Ina?
Eh, Gada.
A wace jiha?
Sokoto.
Sai a ci gaba.
Duk wanda ya zo ana ta kawo mutane dai.
Kusan tara.
Mutum kusan tara, sai da aka amshi naira miliyan 25 da dubu 680 gare mu.
Kun ji? Da suka kama mutum tara, sai da suka
cikin salaci mun kai ya ba wani bayani.
Sai da suka karɓi naira miliyan 20 da tara da wani abu a hannun mutum tara da aka kawo.
Ban san abin da zan gaya.
Shi kansa ya faɗa a ciki daga baya, bayan sun kai shi sun ta bugun shi, wahala ta sa shi ya ce ya amsa laifin. Sai da aka ɗauki naira wajen kusan 700,000 aka yi belin shi, 600,000 da wani abu. To irin wannan zaluncin shi yasa cikin aikin da hukumar 'yan sanda za ta yi yanzu, ba wai kawai mutum ya zo da takardu ya gama makaranta ba, sai kun tantance shi kafin a ɗauke shi mutumin kirki ne ko mutumin banza. Dan ba zai yiwu ba a dinga ɗaukan mutane a ce su tsare rayukansu da dukiyarsu, mutanen banza, kuma ku ce ba za su yi cuta ba. Kuma na rantse da Allah mun ga wani ɗan sanda, mu muna kira, wannan kiran kuma za mu ci gaba da yi. To kiran ya zama biyu: ku ku daina cutar 'yan ƙasa. Mutum ya je ya kai case police station, a yi amfani da almulku liman ƙahara. Ƙasa ta zama sai ka ce kashin dankali, ƙanana a ƙasa, manya a sama. Ko kuwa wannan saboda yana da kuɗi bai da gaskiya, wannan bai da gaskiya yana da kuɗi, ko wannan bai da kuɗi shi ke da gaskiya, wannan mara gaskiya shi ke da kuɗi. Ƙiri-ƙiri a juya gaskiyar mai gaskiya ta koma mara gaskiya, mara gaskiya ya koma mai gaskiya. To kiran da muke yi, muna kira gwamnati ta gyara akan abin da ya shafi lamarin 'yan sanda. Ko kuma 'yan sanda, inda gaske kuke yi, in kuna so a samu gyara a cikin ku, wannan zaluncin ku tashi ku fara yaƙar shi a cikin ku. Sai Allah ya kawo muku canji. Amma wallahi babu wani ɗan sanda da zai aiki da irin wannan nau'i na zaluntar mutane da karɓar haƙoƙinsu kuma wallahi ya gama lafiya, ko baban shi sahabi ne wallahi. Dan shi ma sahabin in ya ci haƙƙin wani, in ba warware ba, in ba Allah ya shiga lamarin bai lallaba mutum da rahama, akwai matsala. Saboda haka wannan mu shine kiran da muke, kuma wannan saƙo ne da wasu da yawa daga cikin 'yan sandan wanda ya nuna maka cewa akwai mutanen kirki kenan da yawa a ciki, suka turo cewa to tunda an fara wannan, to ya kamata a ja hankalinsu su ma waɗanda suke ɗabi'u marasa kyau irin wannan na zaluntar mutane, su yi amfani da uniform ɗinsu ko a tare ka a hanya a yi ƙoƙarin karɓar wani abu a maƙala maka laifin da baka yi ba. To 'yan sanda, ku ji tsoron Allah a bari in dai kuna neman gyara. Dan wannan ka'idan nan, inna Allah la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru, tana nan. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru. Magana ta ƙarshe da zan yi, maganar abin da ya faru a jihar Kebbi, na maganar abin da ya shafi, kowa ya san kwanan nan akwai kidnapping da aka ji aka yi na wata makarantar boko da aka je aka kashe ko principal ne da kuma ko mataimakinsa ne, to vice principal. Aka ɗibi mutanen da ina ganin jiya an fitar ko mutum 20 da wani abu ne, 25. To kiran da muka saba yi na farko, ‘yan bindigan nan, ku ji tsoron Allah. Wallahi muna faɗa muku, duk inda kuke, duk kuma wanda ke ɗauke da makami, Allah ne kaɗai ke da farkon da bata da farko, shi kaɗai ke da ƙarshen da bata da ƙarshe. Kuma inda Allah ya gama da kowa, da ya kawo kullu nafsin, aka kawo kullu, ga kuma na kira ta bigi kullu, dan ka gane duk tsiyarka, duk irin yadda za ka yi wa kanka isti'idadin makami, tunda Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul maut, duk inda kuke kuma mutuwan nan wacce kuke amfani da makami dan ɗaukar ran mutum ka gama, kai ma Allah subhanahu wata'ala ya sa sai ta riske ka. Shi yasa ya ce walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da ka hau dogon gini da kake ganin zaka tsira, to qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu Mutuwar da kuma kuka ɗauki makami kuke gudu yanzu, za ku gama gudu sai kun ci karo da ita. Tausayinku da muke ji, mutum ya mutu yana a abin da shi ma ya san ɓanna ne. Shi ne dalilin da ya sa muke muku wa'azi cewa ku ji tsoron Allah, ku tuba, ku bari. Manzo Allah ya faɗi cewa fa la yazalu al-mu'minu fi fushatin min dinihi, mutum ba zai gushe ba yin addini hankalinsa a kwance matuƙar bai zubar da jini na haram ba. Kuma ku duba ku gani, ai kun san mutane da yawa inda aka tai musu wa'azi su ji tsoron Allah su bari, ba su bari ba, ko mutuwa ta same su a wannan, su ma tare da makamin nasu da isti'idadin nasu da komai, makamin ya hana su mutuwa ne? Eh, ke sa dan Nasiru ya ce innal manuna hiya sabilu faman yakun lam yantahi bi rijlihi fa ka anqadi. Ita ce mutuwa, ita ce hanyar da duk wanda bai shige ta da kafarsa ba, to kaman ya riga ya shige ta ne ya gama. Kuma ababai guda uku sai sun faru. Abu na farko, ko ku tuba ku bari, ko kuma shekaru zai ja, in Allah ya bakka a duniya, ƙarfin da kake da shi, abin da yanzu kake yi da yarinta ya ara maka lokaci, wallahi za ka kai lokacin da gashi kana da rai, ko takawa ba za ka iya ba sai an riƙe ka. Kaga lokacin ƙarya kake ka ce bari ka je ka yi me, ka je ka yi ɓanna, sai dai kaga ana yi, in ma kana iya ganin, ko kuma yadda sunnar Allah take, qul huwal qadiru ala an yab'asa alaikum adaban min fawq aw yalbisakum shi'an, ko Allah ya hada ku iku uku ku ta rigima, kamar yadda wannan yana faruwa. Saboda in ba za ku bari ba, to duk inda kuke Allah ya hada ku rigima iku uku dan al'umma ta zauna lafiya, ko ba shikenan ba? To waɗanda suka ɗibi waɗannan mutanen su ji tsoron Allah. Lokaci yayi, duk wani ɗan bindiga a arewacin Najeriya da ya kamata ku ji tsoron Allah, ku daina kashe mutane, ku bar mutane su zauna lafiya. Saboda haka saƙonmu daga wannan majalisi, daga wannan mumbari, waɗanda ba su yi ba su bari kasi, waɗanda suka yi suka ɗibi waɗannan mutanen, idan kuɗi za a baku, ko nawa za a baku, yana da lokacin da kuɗin su ya ƙare. Eh, sannan kuma duk yadda za ku yi makanku isti'idadi na makami da duk tanadi, wallahi ku gama, ba zai hana ku mutuwa ba, sai kun mutu. Dan Allah kaɗai ke da wannan ƙa'idar na shine nashi komai yake tabbatacce, amma duk abin da yake na halitta ne a kusan da aka fara shi, to yana da kuma wa yana da ƙarshe. Wannan shine kira na na farko zuwa gare ku. Abu na biyu shine a gwamnatin jihohi da gwamnatin tarayya da ake ba su allocation da sunan tsaro. Kiran da zan yi na biyu shine tun daga mutumin da yake ƙauye mafi zama ƙauye, yana fa da haƙƙi cikin wannan dukiyar tamu ce ta 'yan ƙasa gaba ɗaya. A ba shi ruwa, a kula da ransa, a yi kaza, a yi kaza. To amma al'asafi shadid, tare da baƙin ciki mai tsanani, abin da ke damun mu yanzu, wallahi mun yarda rai, kowace rai rai ce, amma ku lura da wani abu da ake yi a Najeriya. Wa'annan da suka samu kansu a wannan halin, muna roƙon Allah ya yi musu mafita. Duk kuma wani wanda yake tsararre a hannun mutanen nan, Allah ka yi masa mafita ya fita daga hannunsu. Amma ku lura da wani abu da ake yi yanzu, wannan 'yan makaranta ne aka je aka ɗiba. Ko kun lura da cewa idan aka ce an je an ɗibi 'yan makaranta a matakin secondary school ko firamare ko jami'a, hankalin 'yan siyasan mu da gwamnati da hankalin duniya ya fi tashi sama da a ce an je an ɗibi raguwar mutane wayanda ba su da alaƙa da makaranta? To abin da muke tambaya, wayanda aka samu a makaranta da wayanda za a je a tarar da su a garuruwansu suna zaune a ɗibe su, dan Allah duk ba mutane ba ne? Dan Allah duk ba rayuka ba ne? To me yasa waɗanda aka same su a makarantar boko in an ɗibe su lokacin ne hankalin duniya ke tashi, amma wanda aka same su a gidajensu, kai wani lokaci cikin mutanen da muka karɓo a gurare mabambanta, yanzu kaman Kacalla ɗan Sa'adi da aka karɓo mutum 100 da wani abu a hannun shi, Ai akwai waɗanda ɗaliban makaranta ne, amma da ba a makaranta aka kama su ba, ba wanda ya damu da su. So ma dama dukiyan nan ta 'yan ƙasa ce ta duka, irin yadda ake damuwa da ran ɗaliban idan an zo an ɗibe su a makaranta ake ta ƙoƙarin ya za a yi sun fita, haka fa ya kamata a ce an damu da rayukan ragowar mutane. So da a wannan ɓangaren muna kira da a ji tsoron Allah, a duba rayukan mutane duka a matsayinsu na 'yan ƙasa, yadda ku wa'incan suke da haƙƙi in abu ya faru a bibiya, dukkan ragowar al'umma suna da haƙƙin in abu ya faru a bibiya. Wannan mu shine kiran da muke yi na biyu. Kira na ƙarshe addu'a ne. Shi gwamnan jihar Kebbi, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi masa mafita akan abin da ya shafi lamarin tsaro. Wannan matsalar da ta faru a jihar Kebbi, tunda jiha ta ce, kaga yanzu idan abu zai koma gida, yanzu mu koma mu san yadda za sai mun ceto jihar mu yadda za ta zauna lafiya. Za ka ga yanzu aiki ya gama, zama bai gama ba ko? To muna roƙon Allah ya shige masa gaba akan harkar tsaro. Allah ya riko da hannunsa, waɗannan matsaloli Allah ka taƙaita faruwarsu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki kada Allah ya bar shi da dabararsa. Waɗannan abubuwa da suke faruwa nan da can, Allah ka nuna mana ƙarshen su. Akwai abin da a rayuwa sai a hankali. Mu mun gode ma Allah da muka shiga wasu lamurra a harkar tsaron nan. Akwai abin da da baka shiga ba, kana zaune a Najeriya ne kawai, amma ba ma ka sanin me ke tafiya a cikinta. To muna roƙon Allah, muna addu'a Allah subhanahu wata'ala ya masa mafita. Allah ya riƙo da hannunsa. Allah maɗaukakin sarki, abin da ya lalace na tsaro, Allah kai amfani da gwamnan Kebbi yanzu, Ƙauran Gwandu, a gyara waɗannan matsalolin. Saboda haka muna ba da gudunmawa ta addu'a a matakin farko yanzu kafin gudunmawa ta aiki. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsalolin. Ya yi maganganu kwanaki ba a fahimta ba, da wannan matsalar ta faru wasu sun ɗauko suna dawo da ita, da ya ce babu camp na bandit, sai suka fassara babu bandit. Ba haka ya ce ba. Akwai bambancin tsakanin a samu sansani na bandit da kuma cewa akwai bandit a jiha. Saboda haka yadda ake da sansani a ce dabar wane babba ne duniya ta san shi, da dabar wane babba ne duniya ta san shi, shine abin da yake magana. Amma bai taɓa musa ba cewa babu bandit a jihar Kebbi ko ba a yin kidnapping a jihar Kebbi. To muna roƙon Allah ta'ala, fitinan nan inda bata je ba Allah ka taƙaita mana ita kar ta je. Inda ta je Allah ka ba mu ikon tashi mu abin da ya dace akan ta don mu kawo ƙarshen ta. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.